أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A wannan takaitaccen sako ne nake so in aika zuwa ga 'yan uwa musulmi da kuma wayanda suke hukuma, musamman hukumomin da suke da kishin addini da kuma kishin manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Idan 'yan uwa ba su manta ba game da sha'anin wannan mutumin ɗan ta'adda, mara kunya, mara mutunci, wanda bai da tarbiyya, yake fitowa duniya yake nuna tsiyarsa da dabancin da ya saba yi a harkan farauta, shine zai shigo da shi cikin addinin musulunci. A wanda suka bibi karatun da muka yi sako zuwa ga gwamnatin jihar Kano sun ji wannan maganganu da muka yi cewa ga abin da ya kamata a yi mana akan Abdul Jabbar, akan abin da yake yi na rashin ladabi da keta alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye. Ba za mu gushe ba muna irin wannan kiraye-kirayen muddin bai daina irin wannan ta'asar ba. Ya zai ana abubuwa a ƙasashen waje na cin zarafin manzon Allah ana yi a nan cikin gida. Kowane mutum yanzu ya taso idan yana so ya kare aƙidarsa da wato ainihin manhajinsa, sai ya fake da mutuncin manzo sallallahu alaihi wasallama. Abin da yasa za ga da yawa suna fakewa da manzon Allah, saboda kowa ya sani ba abin da musulmi ke darajtawa kamar manzon Allah, domin shine musuluncin ma baki ɗaya. In ba manzon Allah ya ba musulunci. Ko musulmi duk abin da za ka yi, idan aka ce wane ya taɓa mutuncin manzon Allah, to dole kowaye kai, in dai musulmin ƙwarai ne kai, ranka zai ɓaci, hankalinka zai tashi. To shi yasa suke bijirwa, kamar shi wannan mutumin Abdul Jabbar yake bijiro da abubuwa cikin littafanmu na Ahlus Sunna, yake fassara su baibai, yake juya fassaran ba dan kuma sai dan saboda ya isar da manufarsa, dan a kyamaci sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ya tallata hajar shi da kuma aqidarsa. Alal hakika na farko dai ya makara, kuma da'awarsa da kuma hakansa ba zai cimma ruwa ba, kuma duk yadda yake ji da kansa ba zai kai labari ba. Saboda haka na farko dai nasiha ta zuwa ga mabiya Ahlus Sunna, musamman waɗanda suke yawan turo mana saƙonni kan cewa ya kamata a raka warware shubuhohin Malam Abdul Jabbaru. To saboda haka ni shawara ta shine, na farko dai za ku ga tun lokacin da ya taso da waɗannan haukan nashi da rashin tarbiyya da rashin ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma magabata. Tun farko za ku san cewa malamai sun taso sun warware shubuhohinsa, wanda ya bayyana ƙararrama duniya cewa maƙaryaci ne, maha'inci ne, ɗan duniya ne, ɗan iska ne. To tun daga wannan lokacin ya kamata ɗalibanmu na sunna su ja baya da tunanin abin da zai faɗa har kunnen su ya saurara. In dai har ka aminta da fassaran da aka maka a farko da kuma naƙadin da malamai suka yi a farko, ina ga bai kamata ya zamanto cewa kana sauraron maganganun wannan jahilin ɗan iska mara tarbiyya ba. Saboda Allah ma da kansa yana faɗi a cikin Kur'ani, Allah ya ce allazina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana, wayanda suke sauraron zance kuma suke bin mafi kyawunta. Zancen ma aka ce ka saurari ta ka bi mafi kyawunta, dai abin da zamanto ba mafi kyawu ba ne bai halatta ka saurara ba. Za ga malamanmu na sunna galibi manyan malamai sukan yi wato gargaɗi kan sauraron malaman bida'a. Baya halatta kwata-kwata ka saurari malaman bida'a bare har ka ji abin da wai zai amfane ka tare da su, saboda babu abin da zai amfane ka tare da malaman bida'a. Ba abin da suke tallata sai hajar su da buƙatar su da kuma manhajin su ta bida'a. Wanda za ku ji ladabin babban abin da ya ciwo ga mutane a yanzu, wanda abin ya yi muni cikin abin da wannan zindiƙin munafikin yake yi. Za ku ga ya kawo hadisin da ake maganan mata sukan zo wajen manzon Allah su nuna buƙatan ya aure su, har ya fassara kalman, wato kalman bijirowa da kwarkwasa da rangwada, kalmar da ya yi amfani da ita, wanda babu buƙatar dole sai na kawo hadisin, wanda in kun bi karatun Sheikh Abdul Muttalib ne nake gani, za ku ji asalin yadda ya warware shubuhohin. Ni dai nasiha nake yi, kalmar da ya je ya ɗauko ta wanda duk larabci ko mu da muke ƙananun ɗalibai wanda muke tasawa muka fara yanzu karatu a yanzu mu muka fara karatun, ai ba za ka ɗauko wani haukan ka zo ka ce za ka kawo shi da sunan ilimi ba, ya zamanto cewa ka samu goyon baya. Duk yadda za ka fassara ta, kalmar da za ta zo ta ce tana zuwa tu'uridu nafsa halin nabi sallallahu alaihi wasallam, tana gabato da kanta. Kalman tu'uridu gabatowa, ya ce rakwarkwasa, ta zo tana rangwada tana rakwarkwasa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana cewa tana da buƙatan zina. Ka duba yadda ya ɗauki wannan kalmar ya jingina ta daga fiyayyen halitta annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kalman tu'uridu kowa ya santa, tana nufin mutum ya zo ya gabato da kansa, kamar yadda Allah ya faɗa wa'innan kalmomin da yawa a cikin Qur'ani, kamar yadda ya ce wa yawma yu'radu allazina kafaru 'alan nari, wato ranar da za a bijiro, za a gabato da kafirai. Yanzu sai a ce idan an faɗa yawma yu'radu allazina kafaru, za a gabato da kafirai, zai zamanto ana rakwarkwasa da su kenan. Wannan wani irin dabbanci ne da rashin hankali da rashin sanin tarbiyya islamiyya. Kuma mahaukata irinsu suna nan a masallaci suna kabbara da hauka da shiririta. Duk wanda zai munana ladabi da rashin ladabi ga manzon mu sallallahu alaihi wasallam, billahi la ilaha illa huwa, duk kalman da ya fito a bakin mu wallahi sai mun lafka mashi. Da haka kawar wani ya zo ya ji abin da nake faɗa wai ya ji abin yayi nauyi. Idan kana ganin abin da na faɗa yayi nauyi, to ka kwatanta abin da ya faɗa ma annabi, tsira annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi annabi ne ala kulli fannin faddalallahu fannahu. Saboda Allah fa jama'a. Sannan ka duba yadda ya ɗauko kalmar haja da sha'awa. Alaka bi haja, kana da buƙata ta, sai ce kana da sha'awa ta. Sha'awa fa ta zina, shine fa Abdul Jabbar ya fassara wannan hadisin da shi. Da yadda ya ɗauko hadisin, kuka duba wannan littafin gashi Ibn Kasir ya kawo hadisan, ba ma Bukhari kaɗai ya ruwaito ba, hatta Imamu Ahmad ya ruwaito wannan hadisin a nan ba na wato ainihin wannan hadisin da ya magana kan ƙarƙashin wannan ayar wanda muke faɗi cewa in zai ɗauko irin wa'innan haukan nashi yayi naƙadi kan abin da ya zo cikin hadisan manzon Allah, to na rantse da Allah har Qur'ani bai tsira ba, sai dai ko yana tsoron ya taɓa Qur'ani mabiyan shi su watse. In ba haka ba hatta Qur'ani ya zo da irin wannan abin da wato ainihin ya zo cikin hadisi. Duk wanda ya je duba cikin suratul Ahzab aya ta 50 daidai, da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo bayani ya ce ya ayyuhan nabiyyu inna ahlannaka alaka azwajaka allati ataita ujurahunna, sai ce wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayka wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika allati hajarna ma'aka, sai ce wa mar'atan mu'minatin, sai ce in wahabat nafsa halin nabi, da mace mumuna wacce take ba da kanta ga manzon Allah. Yanzu wannan ba da kan sai a ce matsayin zina kenan, in banda kai zindiki ne da mabiyanka, in ba zindiƙanci da rashin sanin madafa ba, da rashin sanin san zaman lafiya, da rashin girman manzon Allah, da ganin manzon Allah a matsayin kaskantacce, ya za ka ɗauko wancan hadisin? In za ka fassara wancan hadisin da wancan ma'anar, ka fassara wannan ayan ma da wannan ma'anar. Saboda ya san abu ne wanda ba zai ya fito kai tsaye ba. Kuma ina gaya muku kujera da ya gama da Sahih Bukhari da Muslim sai ya dawo kan Qur'ani. Da ya gama da Sahih Bukhari da Muslim sai ya dawo kan Qur'ani. Saboda haka wannan abu da ya je ɗauko gashi Imamu Ahmad ya rawaito hadisi mai namba, wato ainihin ya zo, wato Tirmizi ya rawaito hadisi mai namba 3214. Sannan Imam Ahmad ya rawaito cikin Musnad nasi mai hadisi mai namba 2100, wato ainihin mai namba dubu, wato Tirmizi ya rawaito ko mai namba a namba 3214 ya rawaito wannan hadisin, wanda Imamu Ibn Kasir ya kawo shi a cikin tafsirin nan nasa. Amma ka duba yadda mutumin ne yake ɗauko a abubuwa na rashin ladabi da rashin sanin abin da ya kamata yana yi, yana jingina a manzon Allah. Ka ɗauko hadisi yanzu haja, duk ko dai kai yanzu ka fara baka ka kawo larabci, ka fara koyon larabci, kai ka san kalma alaka bi haja. Alaka bi haja, mace ta zo ta ce kana buƙatan ka aure ni, amma kai ka fassara shi a wai alaka bi haja, kana buƙatan kai zina da ni. Saboda Allah jama'a, wai sai da annabi ya ji yayi. Kuma ana kallon wannan abin na faruwa a garin Kano an zura mashi ido. To ne ina faɗa ma uwan mu ahlus sunna da manyan malaman mu Wannan ba abu ne wanda ya kamata a tsaya a shiru a kai ko kuma a tsaya a rabu da shi ba. Tsakani ga Allah ya kamata a tashi a hukumance, tunda a ilmance ya ƙi yadda a zauna. To abu ta hanyar hukuma mutumin nan a yi maganin shi. Ni wannan shine shawara na, abu ta hanyar hukuma. In ba haka ba zai jawo fitinar da ba za ta ƙare ba a garin Kano da kuma Najeriya baki ɗaya. Saboda haka ba za mu zauna mu ga ana taɓa mutuncin manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Muna ganin ana yin yadda aka ga dama da mutuncin manzon Allah, sannan mu zo mu zura ido muna gani yana yi kuma an ƙyale shi ba. Da haka a hukumance, a ilmance ya ƙi yadda a zauna ta ɗaukan mataki, to a yi maganin shi a hukumance. Wannan shine magana, shine saƙonmu, kuma mun aika kuma muna sake aika, kuma ba za mu daina aikawa ba sai an ɗau mataki kan wannan zindiƙin munafiki, munafikin Allah ta'ala, maƙaryaci, maha'inci irin Abdul Jabbar. Duk duniya, duk Najeriya ba a taɓa samun maha'inci wulaƙantacce irin wannan mutumin ba. Inda rabon shari'a mutanen da suke bin sa Allah subhanahu wata'ala ya shirya da su. Mun san da yawa wasu su da ya fara shiga wannan harkar, da yawa wasu sai resigning sun dawo sun daina bin tafiyar, mun sani, kuma za su ci gaba da ikon Allah. Don haka shi da shi muke yi. Mabiya mun san jahilci ke ɗiban su suke irin wannan haukan suke bin shi, kuma mun san daga lokacin da za su gane za su zina, kuma muna masa fatan shirya. Amma shi tsinan nan ya sani, ya sani kuma ya take sanin saboda wata hikidu da yake da shi kan addinin musulunci. To ta Allah ba kai ba, ta Allah ba kai ba. Wannan kawai shine saƙon Allah subhanahu wata'ala nake roƙo ya.